Duniyar ban dariya.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan sabon shiri na Duniyar Ban Dariya, wanda zai riƙa zo maku insha Allah duk safiyar ranar Asabar da kuma safiyar ranar Laraba idan Allah ya sa muna da rayuwa. Jama'a, mu sha sauraro lafiya. Wasu Fulani ne guda biyu, wa da ƙani, suka je kiwo daji. Ba su dawo ba har abincinsu ya ƙare, yunwa ta kama su. Ganin haka sai babban ya farauto masu biri, suka gasa naman sa suka cinye. Babban ya gargaɗi ƙaninsa cewa idan sun koma gida kada ya sake ya faɗa wa kowa labarin cewa sun ci naman biri. Kan haka suka koma gida. Bayan rana ta gama dukansu sun gaji liƙis, suna isa gida sai ƙanin ya nufi randa domin ya sha ruwa, amma bai iske kofi ba, sai ya ɗaga murya yana cewa, "Ina kofi yake? Zan sha ruwa domin mun ci maiƙo." Jin haka sai babban ya buga masa harara, shi kuwa ƙanin sai ya ce, "To yaya kake hararata? Ai dai ban ce mun ci biri ba, maiƙo na ce mun ci ko?" Tashin hankali. Wani alhaji ne ya je ziyara ƙauyen su da motarsa. A hanyarsa ta dawowa gida ne da daddare, dare ya masa. Yana cikin tafiya sai ya hango wani mutum gefen titi. Sai ya tsaya, mutumin nan ya zo wajen alhaji ya ce, "Ka taimaka mani ka rage mani hanya zuwa gari." Sai alhaji ya hango kafar wannan mutumin da kofato. Can sai hankalinsa ya tashi, sai ya yi dubara ya kashe motar don ya kuɓuce daga wannan mutumin. Sai alhaji ya ce ma mutumin, "Don Allah ka turo min motar nan, ta mutu." Mutumin bai yi gardama ba, ya fita yana cikin tura motar. Sai alhaji ya tada mota ya bata wuta, ya sa giya ya gudu ya bar mutumin nan. Yana kallon sa ta madubin mota. Bayan ya ɓace ya yi kamar kilomita 50 yana gudu, sai mutumin nan ya leƙo ta taga da alhaji ke zaune ya ce, "Wai alhaji, har yanzu motar bata tashi ba?" Wata rana Jafar da mahaifiyarsa suna hira, sai ta ce masa, "Jafar, idan ka gama makaranta wane aiki kake so ka yi?" Sai ya ce, "Ina so in zama malamin makaranta." Sai mahaifiyar ta ce, "Ai malaman makaranta ba su samun kuɗi da yawa, ka canza wata sana'ar mana." Sai ya ce, "To, ina so in zama irin masu zama a mota suna cewa samaru samaru ana ba su kuɗi." Yana nufin karen mota saboda yana ganin kuɗi da yawa a hannunsu. Sai mahaifiyar ta ce, "Jafar, Allah ya raba ka da karen mota, koma malantarka kawai." Wani matashi ne ya fito waje domin matarsa ta ɓata masa rai. Ashe bai sani ba shi ma innarsa ta ɓata wa babansa rai, kuma a daidai lokacin bai san cewa baban nasa yana bayansa ba. Matashin nan sai ya ce, "Allah ka la'anci mata amma banda innata." Jin haka sai babansa ya wuf cikin fushi ya ce, "Haɗa da ita Allah, ai ita ce babban la'ananniyarsu." Wani babarbare ne aka kai shi asibitin mahaukata don a duba lafiyarsa ko ya warke. Da suka je sai ya kama wata bishiyar mangwaro ya hau. Tun da safe aka yi aka yi da shi ya sauko ya ƙi, sai da yamma sai ya faɗo ƙasa tim. Likitocin suka tambaye shi cewa me yasa ya faɗo ƙasa, sai ya ce, "Nuna ne shi yasa na faɗo." Wani ɓarawo ne ya sato kyalla mai gemu. Ya biyo gindin kuka sai ya ga 'yan banga, ya tabbatar kama shi za su yi, sai ya wuf ya goya akuyar nan, ya sa riga ya ɗaure ta ya nufo wurinsu. Suna haskawa sai suka ga mutum goye da akuya, sai suka daka masa tsawa suka ce, "Daga ina?" Ɓarawo ya nuna ƙatuwar kuka ya ce, "Daga buki muke can gidan, ni da jinjira mai cin kai." Haba, sai duk suka watse. Fasinja. Wata mota ce safaci ana cikin tafiya. Kwandastan yana karɓan kuɗin mota wurin fasinjoji. An zo kan wani fasinjan, kwandasta ya tambaye shi kuɗin mota, sai wannan fasinja ya ce, "A'a, ni ma'aikaci ne, bana biyan kuɗin mota." Sai kwandasta ya ce, "Kai soja ne?" Fasinja ya ce, "A'a." Kwandasta ya sake tambayarsa, "Kai ɗan sanda ne?" Fasinja ya ce, "A'a." Sai "Kai sojan ruwa ne?" Kwandastan ya ƙara tambayarsa, "A'a." Ko da jin haka sai kwandastan ya dubi wannan fasinjan ya ce, "Wai kai wane irin ma'aikaci ne?" Sai fasinja ya ce, "Ni ne babban kwamanda mai kula da hallaka al'umma na yankin Maiduguri a ƙungiyar Boko Haram." Sai fasinja suka ruɗe, hankalin kowa ya tashi, suka ce wa kwandasta, "Kai kana hauka ne? Malam, yi haƙuri, za mu biya maka kuɗin motar, ka bar kuɗinka kawai." Sai wani fasinja ya ce, "Direba, akwai mai sauka janshin." Sai direban ya ce, "Ai ni ma nan zan sauka." Wani ɗan giya ne ya je ya shawu, yana tafiya yana tangaɗi, yana ta surutai a hanya. Can sai ya ga wata akuya tana cin abinci. Sai ya lallaɓa ya buɗe hannayensa ya rufe idanun akuyar. Sai akuyar ta kuka bee, sai ya ce, "Ashe ta gane ni." To jama'a, duka-duka a nan zan dakata a bakin wannan labari. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaba na wasu labaran na ban dariyar. Na gode.